Wani sabon rikici na siyasa ya sake kunno kai bayan jam'iyyar APC reshen jihar Gombe ta bayyana cewa har yanzu tsohon ministan sadarwa da tattalin arzikin zamani Farfesa Isa Ali Pantami mamba ne a cikin jam'iyyar. Wannan dai na zuwa a daidai lokacin da Pantami ya zamanto ɗan takarar gwamna na PDP bayan kammala zaɓen fidda gwani. Abin da ya sa wannan batu ya zamanto wani abin tattaunawa shine yadda ake ƙara sanya alamar tambayoyi game da matsayin Pantami a siyasar jihar da kuma abin da dokokin jam'iyya suka tanada game da sauya sheƙa daga wata jam'iyya zuwa wata. A cewar sakataren yaɗa labarai na APC a jihar Gombe, Moses Kyari, kwamitin gudanarwa na jam'iyyar a mazaɓar Pantami ya tabbatar da cewa bai karɓi wata wasiƙar murabus daga tsohon ministan ba. Haka kuma ya ce ba a taɓa zama domin tattaunawa ko kuma amincewa da wata buƙatar ficewarsa daga jam'iyyar ba. Wannan bayani na APC ya zo bayan da Pantami ya fito a matsayin ɗan takarar gwamna na PDP, lamarin da ya sanya mutane da dama suke tambayar ko ya bi dukkanin matakan da suka dace kafin sauya shekar. A siyasar Najeriya dai sau da yawa ana samun irin waɗannan takaddama idan manyan 'yan siyasa suka sauya sheƙa. A wasu lokuta jam'iyyar da suka fito daga cikinta kan dage cewa ba a bi ƙa'idoji yadda ya kamata ba, yayin da ɓangaren da ɗan siyasar ke ganin ya cika dukkanin sharuɗan da suka buƙata domin ficewa daga jam'iyyar. Abin lura a nan shine cewa wannan batu ba wai kawai ya shafi Pantami ba ne, yana da alaƙa da yadda jam'iyyu ke gudanar da harkokinsu da kuma yadda harkoki na dokokin cikin gida ke aiki a lokutan da ake fuskantar sauyin siyasa kafin babban zaɓe. Masana siyasa dai na ganin cewa idan wannan takaddama ta ci gaba, za ta iya zama wani muhimmin batu a fafatawar siyasar jihar Gombe. Hakan dai na iya jawo muhawara kan sahihancin matakan da za a ɗauka da kuma yadda jam'iyyun siyasa ke tafiyar da harkokin mambobinsu. Ga talakawan jihar Gombe kuwa abin ya fi muhimmanci ne inda za su bayyana irin manufofi da 'yan takara za su fito da su domin magance matsalolin da suka shafi rayuwa, tattalin arziki, ilimi, lafiya da samar da ayyukan yi. Duk da cewa rikice-rikicen jam'iyya kan ɗauki hankalin jama'a, masu jefa ƙuri'a kan fi mayar da hankali akan abin da zai amfani rayuwarsu a zahiri, yayin da kuma wasu ke biye wa son zuciyarsu ko da kuwa ɗan takara bai cancanta ba. A yanzu dai ana ganin za a ci gaba da jiran yadda wannan batu zai kaya da kuma ko za a samu wasu ƙarin bayanai daga ɓangaren Pantami ko kuma daga hukumomin jam'iyyar da abin ya shafa. Yanzu dai tambayar da muke son jin amsarta daga gare ku ita ce, shin kuna ganin batun kasancewar Pantami a mamba a APC a dukkanin kasancewarsa da zama ɗan takarar PDP zai iya yin tasiri a siyasar Gombe? Ko kuwa wannan shawara ba za ta sauya wani muƙami ko kuma matsayin zaɓe da ke tafe ba? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a sashen sharhi, ku yi mana sharing domin samun wasu al'umman masu kalla. Sannan kuma za a iya ci gaba da bibiyar Aminci TV domin samun sahihan labarai da kuma nazarce-nazarcen siyasa masu zurfi.